Billahi lazi la ilaha illa huwa, in ji Hasanan mai shadda ce, ko limamin unguwarku ne, billahi.
Kamar ya VIP boxer dai. Jama'a, a kula da balance.
Murja ta ɓallo rikici da Hassana matar Mai Shadda. Mai Wushirya ya yi oda fare a sabon shagon Samha a Kano. Labari da ɗumi-ɗuminta shine a halin yadda ake ciki, Idris Mai Wushirya ya yi oda fare a sabon shagon Samha da yake jihar Kano. A halin yanzu dai Idris Mai Wushirya an ga wani faifan bidiyonsa da ya yi oda fare, inda ya dinga ba wa mutane dariya da kuma sauran abubuwan raha, wanda hakan ya jawo jama'a da dama suka dinga cece kuce akan wannan lamari. Baya ga haka kuma ita ma Murja ta ɓallo rikici da matar Mai Shadda, inda yanzu haka suke rikici a kanta a TikTok. Rikicin dai ba wai na nufin Murja da ita bane, a'a, mutane ne suke so su haɗa su rikici domin wani abun da suke buƙata. Doma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, in za mu kawo muku faifan bidiyon inda Idris Mai Wushirya ya dinga ba da nishaɗi a shagon Samha, sannan kuma za mu kawo muku faifan bidiyon Murja inda suka fara rikici, sai ku gane wa idonku. Amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Duk wanda dole sai ka yi sayayya, ga shi kamar ce a gaban ka. Sai ya yi siyayya. Ya maza ya bashi bashi, budurwa za ka siya.
Ya kashe bayar cash. Cash.
Kowa sai ka siya masa. Kinga wannan lamarin aka yi yawa, wallahi za mu ji kunya. Kinga kin san yadda za a yi ku ajiye wannan sai ya shirya ya. Kuma bidiyo za a masa. Ba ba kai ma na ga duk kurewar da police zai ka siya. Eh, yau ba. A matsayin ya siya, gaskiya ba za mu rufa mai asiri ba. Gaskiya bai siya ba. Bai siya ba sai ya siya. Yauwa, sai ya siya. Duk wanda bai siyi wannan kayan ba, wallahi
Saboda ka siya kayan ko abba waya.
Ya za a ce an buɗe sabon guri?
Naki ne fa da aka mai.
Jakunkunan ta ya kai uku ita. Ta Ai ni ma ta ce min ni ma ci kamar 10,000. Ta ce min ci kamar 10,000. To shine nake ta ƙoƙarin me. Yanzu za mu sai bafta, sai ta ce min in kashe 10,000. To kin ga ta ce kashe 10,000 kenan a aljihun ma. A aljihun na rantse da Allah ta yaki. Ni ma fa duk san. Gani yanzu me zan siya na 10,000?
Ban gane ba, ga dai ga gajerun wando, ga takalmin maza. Ga takalmin maza nan.
Wannan sai a lefe za a sako min shi.
Ba mu yarda da wannan sabgar ba.
Ina wannan din yake?
Ran da girma ta buɗe shago.
Ba ruwa ba, ba ruwa ba. Shi yasa ban sai komai ba, ba ruwa.
Kamar ya VIP boxer daga dai. Jama'a, a kula da balance. Ta zan yi nadama? Ba na jin ko zan yi nadama. Ai yan zuwa su kan sun kama ne.
Ce wai ga Hasanan mai shadda. To ai Halima, bari in baki labari. Billahi lazi la ilaha illa huwa, in dai Hasanan mai shadda ce, ko limamin unguwarku ne, billahi lazi zai aure ta ya zauna lafiya. Saboda ƙarya kake ko kuma ƙarya kike yi a tafi location da Hasana, billahi kudrati baki ga ta daura miki alwala ba, ta kalli gabas. Mu kuwa yan balajawa ana tana rake, ana kuru, ana tawa, ana tambada, ana yi ba alkabarka. Ai billahi lazi la ilaha illa huwa, da aka je location kullun na ga Hassana sallah take. Da na dawo gida ni kaina sai da na yi mata addu'a, Allah Ubangiji ya gaggawa cire ta daga cikin wannan halin. Ubangiji Allah ka dubi baiwar nan naka. Babu wata macen da ta taɓa sani kuka, billahi kudrati, irin Hasanan mai shadda. Mace ce kamila, adala, mai waye, mai waye, mai addini, mai kaza. Ke, I support her very much, wallahi tallahi. Barin ga miki kawai dai sha'anin rayuwa babu inda baya ballewa. Ai ba ma Mahaukata ba ne ba da za su zo su auri yan iska. Wallahi Hassana good girl ce ngiya. Na ga ke ma turancin nan har yanzu ba ga matsayawa ya a cikin harshen mouth ɗinki ba. To sunan abin duktubiti, kin gane? Dan haka a za su a rungumi sauri wajen girman Allah. Ni yanzu ai wallahi wallahi kowa ya ka kalle ni, wallahi na wuce da wani way account ko ai wani banning ɗina. Wallahi tallahi an sani na gama da TikTok, na da kana ba da ruwa. Kuma ina mai jajja, akwai wata gilli tana nan tsinanniya a shawo, wai an rufe wa Murja account ɗinta, yanzu ko za ta mutu ba za ta iya haɗa wannan followers ɗin ba. Waye waye, kina da hankali? Amma wannan ke ni kuma ce a cikin TikTok ko? Kina da hankali? Kin san me ake nufi da Yaga Men on TikTok kuwa? Kin san wace ce Yaga Yaga Men? Yar gidan Malam Ibrahim, ga sani ga sani ga menene da ake ta na kunya dariya ba so ba nan gani nan bari sadakin akala. Ai billahi lazi ko a yanzu na buɗe account ina na ci gaba da uzuri akan sa, wallahi na wuce da wannan followers ɗin. Ni biki san ni nake hana followers zuwa cikin account ɗin. Kuma akwai wanda zai iya ƙaryata ni akan maganan nan da nayi akan Hassanan Mai Shadda, au mace au namiji da yake a cikin harkar Kano, Kannywood take ko Tsiniwood ko menene, billahi lazi ka faɗi. In dai zaka iya kalubalanta ta ko zaki iya akan Hassanan Mai Shadda, wallahi tallahi ki kalubalance ni ki ce ƙarya nake kaf. Tun da ake yi, billahi lazi ba a taɓa kwatankwaci kamar na Hasanan Mai Shadda ba. Wallahi kullum idan aka je za ga baiwar Allah nan a gefe tana ta sallah, tana ta wuridi. Ni wallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, tun da nake a duniya, bari ki jin gaya miki in biki sani ba, Mai Shadda bai taɓa burge ni ba wallahi sai da naga ya aure Hasana. Tun daga ranar na sashi a jadawalin wa'anda nake respect, na koma gefe na ci gaba da rayuwata, saboda ni ya cika mun burina. Ba irin sa Hasana bane ba ake bari su wulaƙanta a duniya su lalace. Wallahi tallahi babu ya Hasana. Kuma Hasana, ki faɗa mun wani daɗewa ta a cikin Kannywood da har za ta yi tambaɗewar da za a ƙi aurenta. Waye ne yake ta kiyayi ramata, ki saka idonki a cikin nawa. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk iskancin da za a yi da duk rashin mutuncin da za a yi, kar ki sake ki saka bureka a ciki, domin wannan bawan Allah da yake ganin shi, ki ƙyale shi da rayuwarsa, har ka gabansa yake yi, baya shiga rayuwar kowa. Babu abin da ya shafe ki da bureka. Kar na kuma ji ko na kuma gani ko na ƙara saurara. In ba ka ba, billahi lazi Fatima kike ko, wallahi zan miki daba. Na rantse da Allah zan miki daba, dan ni nan da kike gani na goga jike uwar rigijin gabji. Ke da kin san a tsakiyar inda na girma, billahi lazi la ilaha illa huwa, da babu wata barazana da mutum zai tunanin cewa zai zo min da wannan barazanar wai ya firgita ni ko wani abu. Kamar uba ga kinan Murjajen wala yar mutan kunya kumbu kambu dole kugun tarago, billahi lazi sai lalle. Ga kinan yar Ibrahim kwantenar hau gida gida, ga sanan, billahi lazi sai da hau muke, billahi lazi mu ciri. Idan naira biliyan 1 kike ɗauka ki ba iyayenki a matsayinki na wacce baki taɓa aure ba, kuma ba kya gaban su, ba kya gaban iyayenki, billahi lazi la ilaha illa huwa ba daɗi suke ji ba. Idan zaki je da ƙannanki da yayyanki da ƴan uwanki suna faran faran da zuwanki, iyayenki suna marhaba buka lale, ki ɗau komai na duniya in dai cikakkun iyaye ne na gari, kuma su ne suka tabbatar da cewa su suka yi aiki akan gado suka haifar da ke, suka same ki, sanadiyyar ta kika zo duniya wacce zaki ɗau kuɗin ki bata, billahi lazi la ilaha illa huwa ba sa jin daɗi a cikin zuciyarsu. Raɗaɗin da suke ji a cikin zuciyarsu idan kin musu wannan alkhairin kin juya kin tafi, da za ki san raɗaɗin da suke ji a cikin zuciyarsu, billahi kudrati da ko ɗan gwata kika zama ba za ki zo gaban su ba idan baki da aure. Ko ɗan gwata kika zama ba za ki zo gaban su ba idan baki da aure. To amma ya za su yi? Mu nan ɗin suna ce mana celebrity kyakkyawa, celebrity star, ke duniya take yayi. An rasa wani ɗan shegiya da zai zo ya ce ke yake yayi. Babban baƙin ciki, ke yake yayi a gidansa, ke yake yayi a ɗakinsa, ta mata aure ta sunna an rasa. Wa iyazu billahi. Sai mi fas kutuma durin uwar account ɗina na TikTok, 1.4 ne suke bi na a duniya, like ɗina babu ɗan shegiyar da in na posting zai bi ni cikin comment ɗina yana cewa Murjani ne zan kasance mijinki, ni ne zan aure ki, ni zan yi kaza. Durin uwar account ɗin na goge shi. Uban me yake tsina namun har dai ba wa'anda za su dinka bi na suna fighting akan wannan abun. Sannan ba za a fito a faɗi gaskiya ba, za ku rinka kirana. Na rantse da Allah, Na rantse da Allah, duk mara kunya da ta ci gaba da kirana a waya ko in ba na shaƙi wuyanta sai ta gane ƙaramar yar bariki bace ba. Allah ya tsinan albarka. Na ware kai na, ba ruwan kowane ɗan shegiya da ni, ni ma ba ruwana da kowane ɗan shegiya. Tit for tit, kowa ya harkarsa. In ban da ma ku an rena muku hankali, magana da na faɗi a baya ba, idan ba a na anko sun fi kala 20 na samari.
To ma sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen wannan labari na yau. Baya ga haka kuma kun dai ga yadda Murja ta tumurmusa mutanen da suka nemi su haɗa ta faɗa da matar mai shadda, wato Hassana. Inda Murja ta yi kace-kace da su, sannan kuma ta zazzagi matan Kannywood, inda ta kira su da marasa daraja, wanda wannan haka ne ya jawo jama'a suka yaba mata sosai. Baya ga haka kuma kun ji cewa lalle Idris Mai Wushirya ya cika babban ɗan barkwanci, domin yanzu haka a magana ake ƙawata Idris Mai Wushirya a comment section, domin kuwa shine wanda ya ƙayata shagon Samha a daren jiya inda ya ziyarta, wanda ziyararsa kun ga su Abis Fulani da sauran wasu 'yan Kannywood ɗin baki ɗaya. To ma sauraro, a nan muka kawo wannan ƙarshen labari. Kar ku manta ku danna mana subscribe domin ku sake samun wani labarin kuma nan gaba. Ku huta lafiya.